Wani bawan Allah a shafin sada zumuntar zamani ya bayyana cewa sun yi aure har da yara huɗu, amma a mafarkin shi tare da Hadiza Gabon. Bayan dogon lokacin da ya ɗauka tare da tunatarwa da ta samu, jarumar ta yi wa masoyin nata Bashir fatan alkhairi. Su dai dama jaruman fina-finai ba na Kannywood kaɗai ba, duk a duniya sun kasance masu farin jini sosai a gurin mutanen gari. A wasu lokutan jarumai mata kan samu goron gayyata zuwa cikin zuciya, wato dai ana yawan yi musu saƙonnin tayin soyayya, amma sai dai ra'ayin jaruman bai fiye dacewa da na masoyan nasu ba. Jaruma Hadiza Aliyu Gabon ta sami irin wannan saƙon goron gayyata zuwa zuciyar wani, wanda ya nuna buƙatar son aurenta, duk da ba wannan ne karo na farko ba da jarumar ta fara samun irin wannan tayin ba daga kafafen sada zumuntar zamani. Masoyin nata ya bayyana cewa yana tara kuɗin neman aurenta, ya kuma bayyana cewa duk da jarumar bata san da shi ba, a zuciyar shi yana ganinta har sun yi aure tare da yara huɗu maza da mata. Kamar yadda ya ce, masoyiyata Hadiza Gabon tana tunanin ba ta da saurayi, amma ni can cikin mafarkina har mun yi aure kuma mun haifi yara huɗu maza da mata. Amma kuma sai jarumar bata mayar mishi da martani ba har sai da wani bawan Allah ya yi mata tuni da wannan masoyi nata. A mayar da martanin da jarumar ta yi wa mutumin, ta ce lallai yana da babbar zuciya kuma tana mishi fatan alkhairi.